Ƙyalƙyalin ƙauna, littafi na 49. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah, mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu, annabinmu, annabi rahama, Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, da alinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ran tashar kyama. Littafin Ƙyalƙyalin ƙauna. A littafin da gabata mun dakata ne daidai inda sai kuma last picture da ta kalla, wanda kamar ma Mahir bai san ma an yi wannan hoton ba, yana ƙarƙashin wani bishiya shi kaɗai, ya ɗaura hannuwan shi akan fuskan shi yana kuka sosai. Da sauri ta ɗago kanta ta kalli Hamad, ga mamakin ta hawaye ta gani akan idanuwan Hamad. A littafin da ya gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata, yanzu kuma za mu ɗaura ba tare da ɓata lokaci ba. Hamad ya saka hannuwa da sauri ya share. Hamad is a very emotional person, gashi da tausayi. A hankali Hamad ya ce, "Yasmin, ina son ƙanina sosai. Duk wanda zai cutar min da shi ko ya wahalar mini da shi, tsananin tsakanina da shi, tsananin shi nake sosai, ina ƙaunar shi. Dan Allah kada ki cutar min da ƙanina ke ma." Hamad yayi magana wa sababbin hawaye na zubo mai, da sauri ya share su. Ya kalli Yasmin a natse ya ce, "Na so Mahir shine zai baki tarihin shi da kanshi, but I guess ba zai taɓa iyawa ba, dan bai da surutu, bai da magana ko kaɗan Mahir." Hamad ya sake yin shiru kafin hankali ya ce, "Ina so na baki labarin Mahir ne saboda ki sassauta kowane irin kalan hukunci da kike son ki mai ko kike so zaki mai." Hamad ya sake yin shiru kafin a hankali ya ce, "Ban taɓa ganin yaron da ya taso cikin kunci da kuma lonely life kamar Mahir ba. Toro damuwa ba kamar Mahir. Duk da ni iyayena duka biyu makafi ne suka haife ni, duk da mahaifiyata ta rasu, amma na fi Mahir jin daɗin rayuwa nesa ba kusa ba." Ya sake yin shiru kafin hankali ya ce, "Mahaifiyar Mahir was criminal, yar fashi ce talk. Shi karan kanshi bai san labarin ta ba, but dai yar fashi ce. Bayan an kama ta aka kai ta gidan yari Kirikiri female prison a Lagos sunanta. A Lagos sunanta Hafsatu. Mahaifin Mahir was a guard a prison ɗin, sunan shi Aliyu Mahir. Yaya aka yi oho, rana ɗaya aka ga mahaifiyar shi da ciki a gidan yari. Matan da ta yi kusan shekara 2 a prison ɗin, rana ɗaya aka ganta da ciki. Duk da ta so ta yi abortion, but ba halin yi a gidan yari. Investigation, waya mata ciki aka fara, ta ce Aliyu ne. Dalilin da yasa aka sallame shi a aiki kenan, aka kore shi daga gidan yarin. Ita kuma ta ci gaba da rainon cikin, bata so ta raini cikin ba, duk da ta so ta kashe shi, ta kashe ɗan tun yana ciki ta hanyar sha magunguna da sauransu. A haka dai ta haifi Mahir a nan gidan yari. Ba a raba ta da shi ba har yayi shekara 1.5 tare da ita, duk da ba wani kula take bashi ba ko kuma ake bashi ba. Wani zubin idan yana kuka sai prison guard mata sun zo sun danne ta, ta bashi nono da ƙarfi da yaji, babu ruwanta da shi. Kafin wata 6 Mahir na cin komi, maman ita ke ba da labari a area mu. A ƙarshe dai saboda Mahir da ta haifa, gwamnati ta yafe mata laifinta ta fito. Nan suka yi connecting da mahaifin Mahir kulle, dan saboda shi ne aka yafe mata ta fito ta raini ɗanta da kyau. So haka nan ta yadda suka yi auren, ya dawo da ita nan Abuja, cikin can wani ƙauye a Maraba da su nan Maraban Nyanya, don su fara rayuwa fresh. Hamad ya ɗan yi shiru na kusan kamar mintuna 2 a yin shirun da ya yi. Kafin na hankali ya ce, "Fatima, a sa'ilin ghetto side na Nyanya muka girma, area da duk dai kuma kun san irin mutanen nan, 'yan gasu nan dai, area boys, waye waye, criminals, waye waye ke zama a wurin. Tunda nake ban taɓa ganin iyayen da za su haifi yaro amma kaman ba su suka haife shi ba sai akan iyayen Mahir. Kallon shi suke a irin tsautsayi ya kawo shi rayuwarsu. Ba sa son haihuwa ko ta baban shi Agbero, mahaifin shi ma haka. Ba sa ba shi abinci, haka suke barin shi, babu ruwansu da rayuwarsa. Ba sa mai wanka, ba sa mai wanki, ba sa sa shi makaranta, bai da ma takalmin ƙafa. Kusan mahaifiyar shi ta ma fi tsanan shi, saboda gani take yi saboda shi ta kasa ci gaba da rayuwanta, ta kasa komawa past life ɗinta. Gashi nan ta zauna bata da kuɗi kuma bata isa ta bar shi ba, kada a sake maida ta prison. Sannan kullum mahaifiyar Mahir da ita bala'i suke, dambe, dambe, dambe da mahaifi, dambe kamar 'yan gidan dambe. Maƙota har sun gaji da shigowa ana raba su faɗa. In sun fara faɗa ƙyale su ake su ta cin uban juna. Ke amsan su Kina shigowa a cikin layin mu kika ce gidan dambe, za a kawo ki gidanmu, don mu maƙotansu ne, duk haya muke a gidan. Mahir na yaro, but he is such a sad boy, saboda yanda kullum maman shi da baban shi dambe suke ci har a ƙofar gida, kuma ba sa rabuwa. Wani zubin damben baban shi har riga yake cirewa a titi. Mahir tsoron iyayen shi ma yake, kamar ma ya ga dodanni, kamar baya cikin su. Idan zai yi kwana 2 ba su gan shi ba, ba za su taɓa neman shi ba. Kullum dare sai dai ya raɓa ya shiga ya kwanta kusa da ƙofa ya yi bacci a ƙasa. Sannan kusan kullum akan Mahir ƙarami suke juyewa in sun tashi da fushin su. Baya faɗa su, bayan faɗan su ma yaron nan shegin duka suke mishi. Yake mutuwan tsoron su. Dalilin da yasa yake mutuwan tsoron su saboda suna dukan shi. Yaron ya zo yana da baƙin zuciya da taurin rai. Mahir has been a, ya ma zan kwatanta muku? Ƙaramin yaro ne, amma zuciyarsa ta ƙeƙashe ta bushe. Kin san me yasa Mahir baya magana sannan baya dariya, kullum zaki ga fuskan shi a haɗe? Da sauri Yasmin ta girgiza kai. Ahmad ya ce, saboda iyayen shi. Kin san ya aka yi muka zama friends? Girgiza kai Yasmin ta ƙara yi. Shiru Ahmad ɗin yayi, hawaye suka ƙara faɗo mai daga idanuwa. Ya share da sauri ya ce, maman shi ba ta bari yayi magana da kowa a gidanmu da area mu. Idan suka fara faɗa suna dambe tsoro, shi yasa ya fito yana kuka yana neman inda zai ɓoye. Ya ɗaura hannuwan shi biyu a kan kunnen shi, ya toshe kunnen shi, baya son ya ji magana. Ahmad ya ɗaga hannayen shi yana nuna ma Yasmin ya ce ya hau kuka sosai yana juye-juye da neme-neme. Muna da wani babban cage na kaji mamanmu take kiwo a lokacin. Hamad ya ɗan yi shiru kafin a hankali muryan shi na rawa sosai, don he is damn emotional, ya ce, cage ɗin nan kafin nan nan Mahir yake zuwa ya shiga ya ɓoye tare da kaji, ya taushe kunnen shi yana kuka sosai tun safe har dare. Babu ruwansa da abinci, babu ruwansa da ruwan sha, babu ruwansa da bacci, babu ruwansa da komai da kika sani. Duk idan na je kai ma kajin mu abinci na gan shi yana kuka ya sa hannuwa akan lips ɗin shi yana kallo, alaman na yi shiru kada in nuna yana nan ana maman shi ta zo ta dake shi. Ragowar abincin mu da na kawo wa kaji zai karɓa ya hauci yana kuka haka. Daga nan abincin sai na ci. Daga nan abinci na wanda nake ci nake kawo mai ya ci, ni ma sai na shigo kejin nan na zauna tare da shi. Sai mu yi ta wasa, ya ɗaura kanshi akan kafaɗata ya yi bacci kaman baya bacci a gidansu. Yana munshari ya riƙe min hannu gamgam irin kaman ma kada ka tafi ka bar shin nan. Hannayen shi Ahmad ɗin ya ɗaga ya ɗaura akan idanuwan shi yana huci mai zafi saboda kuka. Ita ma Yasmin ta saka bayan hijabinta kan idanuwanta kawai dai saboda kuka. Labarin na wani kalan sosa mata rai sosai. Kusan kamar mintuna 3 Ahmad ya a haka, sannan ya zare hannayen shi ya sauke ijiyan zuciya hankali ya ce, wata rana faɗa ya harɗe a gaban Mahir suka kunna wutan a ɗakin su, wai sai dai su mutu dukkaninsu dan baban Mahir ya ce mata zai ƙara aure. Mahir ya gudu ya fita daga ɗakin yana taushe kunnen shi yana kuka, ya shiga cage na kaji ya laɓe as usual. Ɗakin su ya kama da wuta, kafin kice mai wuta ya kama duka gidan ma, 'yan gidan aka fara fitowa waje kowa da gudu. Na dawo daga makaranta allo kenan da allo a hannuna na ga wuta ya kama gidanmu. Ga su baba duk a waje, na ji ana cewa ai mutanen prison ɗin nan ne suka sa wuta, wato iyayen Mahir. Da sauri na jujjuya ban ga Mahir ba a dandazon mutanen waje. Duk da ana yiwu ana kiran sai da na faɗa gidan da wuta ke ci. Da gudu na je wajen Mahir da ke tari a cikin keji dan na san nan ne wajen maɓoyan shi. Na goya shi muka fito, cikin ikon Allah ko wuta ɗaya bai taɓa mu ba. Daga ni har shi haka muka fito cikin lafiya. Yasmin Hamad ya kira sunan Yasmin ɗin hankali ya ce, iyayen Mahir sun mutu kaf a unguwarmu da masallatanmu ana tambayan wanda zai ɗauki Mahir dan ba a san ƴan uwansa ba, ba a san asalin iyayen shi ba balle a kai Mahir. Amma kowa ya ƙi, wani ba sa son irin wai kowa sai ce baya son irin tsiya. Yaron bai fito daga tsatso mai kyau ba, yaron criminal da suka yi. Yaron bai fito daga tsatso mai kyau ba, yaron bai fito daga ina mai kyau ba, yaron criminal da suka yi zaman gidan yari suka haife shi. Anguwan ma kakaf babu wanda bai san su da dambe ba. Babana bai da komi, gashi lokacin mahaifiyata bata da lafiya, but yadda ya ga ina son Mahir har na shiga cikin wuta saboda shi, ya ce shi zai ɗauki Mahir ya dawo da shi. Daga yau baba ya haɗa mu, gashi gidan ma da muke haya ya ƙone, ya shiga nema mana wani gida da 'yan kuɗaɗen da yake da shi. Saboda ya ɗauki Mahir aka ƙi bashi haya. Hakan ya sa muka koma ƙasan gada muka samu makwanci don mama bata da lafiya sosai. Mahir da kika gani.
Yau has always been like this. Duk da yadda babana da mamana ke son shi, shi baya son mutane. Murɗaɗɗen yaro ne tun yana yaro, baya zama inda suke, baya zama inda mutane suke. Ko a ƙasan gada haka zai je ya nemi wani lungu ko saƙo shi kaɗai ya ɓoye. Ni kaɗai ne komai na Mahir. Idan kina so ki ga murmushin shi, to ni ce. Idan kina so ki kalli murmushin shi, to ni ne. Shi sai yana tare da ni. Idan kina so ki ji muryar Mahir, ki ma san ma yadda yake magana, ki ji kalan maganan shi, to sai yana tare da ni. Idan aka aike ni daga ban ga Mahir ba, all I need to do is na duba maɓoya lunguna da na san yana zuwa. Wajen mai shitu, mai waje irin da wuri mai shiru-shiru da ba mutane, ko kuma duk inda kika sani a gida ake ɓuya, ba za a wani ba zai je wurin ba, a can Mahir yake zama. Haka nan a kasuwa ko a wannan ƙasar gadon ko a ina ne, duk inda kike tunanin cewa Mahir zai je, inda mutane suke, to ba zai je ba. Inda babu mutane nan yake zuwa. Is as if ni ne maman shi, ni ne baban shi, ni ne abokin shi, ni ne kuma komi nashi na duniya. Wallahi ko da za a bashi ₦5, ko irin mutane sun ga yaro da yagaggun kaya haka su bashi abu, ba zai taɓa ci ba, sai ya ganni za mu ci. A haka da ƙarfi da yaji na jashi muna kai baba bara, dan mama na da ciwo sosai. Kuɗaɗen mu sun ƙare tas, ko da mun samu kuɗin kama gida asibitin ke cinyewa, dan kansa gare ta na jini. Hakan yasa muka dage da bara, dan babu mai taimakon mu in ba muka je muka yi bara ba. Ajiyan zuciya ta sauke cikin kuka, ta nuna kanta ta ce, "Ban damu na yi anything else ba, duk da he wanted to explain things to me, ban ba shi listening eyes ba. Ban saurare shi ba, idanuwa na sun juya, ban ji ban gani." I say wannan kenan. Cikin kuka ta nuna kanta ta ce, "Ban damu na ji anything else ba, duk da he wanted to explain things to me, ban ba shi listening eyes ba. Ban saurare shi ba, idanuwa na sun juya, ban ji ban gani. I say nasty things to him. I say terrible things to him. Ya Hamad, I'm even worse than matan da ta cutar da shi, dan ni ma na cutar da shi." Yasmin ta fashe da kuka, zuciyarta har nauyi yake mata saboda tausayin Mahir da bala'in damuwa da kuma irin yadda ta shiga. Abubuwan da ya gaya mata da kuma wayanta ta mai har da marin shi. Dan tsugunawa Hamad ɗin yayi a gabanta ya ce, "Ki daina kuka please." Cikin kuka ta ce, "I can't. How do I make up for my mistake? Ya Hamad, ka faɗa min please. Ban kyauta ma Mahir ba at all. Please help me, ya Hamad." Dan murmushi Ahmad yayi ganin how much Yasmin ke son Mahir, ya ce, "Goge idanuwan ki to." Da ƙyar ta tsayar da kukan nata da take yi, ta kai hannayenta ta goge idanuwanta tas, ta kalli Ahmad da shi ma idanuwan shi sun yi ja saboda kuka da yayi. Dan murmushi yayi ya ce, "Dukkaninku ƙannena ne, daga ke har Mahir. Yanzu ina so yau ki koma gidanki, flat ɗinku, kada ki sake kwana a nan. Amma before that, you as a lady, kada ki koma just like that sai ya zo ya ƙara baki haƙuri, ya lallaɓa ki, which I know definitely zai zo. I know kin haƙura har a ranki, but ki daina, but banda kuma kada ki wahalar mini da ƙane, kin ji?" Ahmad ya ɗan harare ta yana murmushi ya ce, "Yanzu ki ɗan ja aji dan ficici. Sai an ja masa aji, kar ki nuna mai you know all this please. Kada ki nuna mai you know anything da zai ji daɗi. Ya san na gaya miki, kin ji? Ki shiru kawai, ki zauna kaman baki ji ba. Shi yasa daga ni har baba babu wanda ya taɓa faɗa miki that. Dan it is his story to tell you, not ours. Kin ji? Ba mu ya dace mu sanar da ke ba, shi ya dace ya sanar da ke wannan labari." Gyaɗa mai kai Yasmin ɗin ta yi hankali, jikinta ya yi sanyi kamar ma kankara. Murmushi Ahmad ɗin ya ce, "Tashi ki je ki sallah, ni ma bara na je masallaci. Thank you, Fatima." Gyaɗa mai kai Yasmin ta yi, ta miƙe tsaye hankali, ta wuce, ta fita, ta wuce ɗakin, mai da ƙofan ta yi ta rufe, ta wuce bayi, fashewa ta sake da kuka. Ba ta taɓa jin tana son abu kamar yadda ta ji tana son Mahir ba. Yau ji take kamar ta fita da gudu ta je side nasu and just hug him. She can't imagine ta yi rayuwa irin wanda ya yi, ko wani nata ya yi irin rayuwar Mahir, ko kuma wani ɗan uwanta ko wani danginta ya yi irin wannan rayuwa. Sai tana jin yaya za ta ji. A hankali ta ce, "Na yafe maka Mahir, na yafe maka. None of this is your fault. And ina son ka sosai. I promise ba zan taɓa kallon ka da past naka ba. Ba voice record Ko video record naka, ko na matarka, ko na wancan yarinyar, ko na waye, ko na danginka, ko na menene. Matarka na kawo, ba zan taɓa judging naka ba ko me aka kawo. You are the best person in this world, Mahir. You are the worst amazing person a duniyar nan. You are unique. I been never seen anyone like you. Komi naka daban ne. Yasmin na son ka, Fatima na son ka, matarka na son ka sosai. I love you, I love you, I love you, Mahir ɗina. Da ƙyar ta lallashe shi kanta da guilt ɗin da take yi yayi mata yawa a zuciya, and she promised to make it up for mistake nata and to support Mahir. Ko me yake so sai ta mai, za ta nuna mai cewa in as much as life can be hard sometimes, it can still be sweet. And za ta nuna mai bambancin matan sunna da 'yar iskan matan nan wanda ta yi ga baki ɗaya. Ta fito daga bayin, sallah ta fara yi, ta yi karatun Alkur'ani mai girma, ta ma wa mijinta Mahir addu'a sosai, da kuma Allah ya ƙara raba shi da Hajiya, da kuma Allah ya ƙara raba shi da Hajiyar nan. Sannan ta tashi ta wajajen ƙarfe 7, ta gyara ɗakinta, ta shirya yau cikin wani jean da wani crop top pink. Ita sai yanzu ma da ta buɗe akwatin ma ta gani ranan, kawai dai kwaso kaya take tana zubawa akwati. Ita kanta sai da ta yi mamakin yadda jean da rigan ya mata kyau a jiki. Shape nata ya fito sosai. Kwalli ta zirara a idanuwanta, ta yi lafiyayyen makeup, ta saka wani pink lipstick, ta gyara gashin, ta yi packing, ta saka ribbon, ta ɗauko wani black jallabiya ta saka, ta yafa gyalen a kanta, tana zuba wani kalan ƙanshi, ta saka slippers, ta fito ta ɗaura abinci. Saukowa ta shiga yi daga stairs, daidai ana buɗe ƙofan falo aka shigo. Ta kalli ƙofan, Mahir ne yana sane da kayan exercise, yana zufa dan daga jogging yake. Ahmad biye da shi. Idanuwa suka yi da wani kalan sauri ta ɗauke kai, gabanta na faɗuwa. Hankali ta buɗe bakinta, sunan Mahir za ta kira ta gaida shi, sai ta tuna magana Ahmad da ya ce ta ja aji kaɗan. Hakan ya sa murya can ƙasa ta ce, "Ya Ahmad, na kwana." Murmushi Ahmad ya yi a ran shi ya ce, "Yasmin akwai gane karatu." A zahiri ya ce, "Sannu, ina kwana, sister in law." Ƙarasa saukowa ta yi ta wuce kicin. Mahir ya bi ta da kallo. Da gaggan Ahmad ɗin ya yi size ya ce, "Bari ma in watsa ruwa." Sai da Mahir ɗin ya ga Ahmad ɗin ya wuce sama sannan ya hanyar kicin ɗin. Da sauri ya buɗe kicin ɗin ya shiga tare da mai da ƙofan ya rufe. Yana kallon Yasmin da har ta ɗaura abu a wuta ta ƙi kallon shi, duk da ta san shine shigo kicin ɗin. Takowa ya zuwa inda take tsaye yana binta da kallo, yadda ta yi wani irin kyau, har wani glowing take, tana sheƙi na irin amare ɗin nan. A hankali ce, "Baki iya gaisuwa ba?" Dan ɗago manyan idanuwanta da suka yi wasu kala sun sha kwalli ta yi ta zuba mai, sai da ya sauke ajiyan zuciya yana kallon ta. Wani kalan so Mahir ɗin yake mata da baya ma iya ɓoyewa, is so obvious he is crazy about her. Wani kalan juya mai idanuwa ta yi cike da tsiwa da kuma rangwada ta ce, "Ina kwana." Mahir ya yi murna. Ta tambaye shi a tsigale, ta juya za ta wuce, fisgo ta yi ta faɗo jikin shi ta baya, kawo hannuwan shi ta gaban ƙirjinta ya kama gam, yana kallon fuskanta ta ɓangare daban. Wani kalan juyo da ita ya saka ta ƙirjin shi yana kallon fuskanta ya saka. Kallon shi Yasmin ɗin ta yi saboda yadda gabanta ke faɗuwa, ta sake shigewa cikin jikin shi tana jin lafiyayyen kamshin da yake tashi a jikin shi duk da yayi zufan gudu. Hannun shi ya saka ya kama fuskanta yana kallon lips nata ya ce, "Kin san ba ke kaɗai ba ne a gidan nan kike this on your lips ko?" Tura mai baki ta yi tana ƙara manna ƙirjinta akan nashi kaman ma bata san tana yi ba. A ɗan shagwaɓe ta ce, "Me ruwanka da ni? Zaman baba nake yi ba naka ba." Takaici Mahir ya ji ya kama shi, ya tsani ya ji ta yi magana haka. Ɗaura goshin shi yayi akan nata yana kallon ƙwayan idanuwanta kamar yadda take kallon nashi. Kawai ya haɗa bakin shi da nata. Mutuwar tsaye kawai ta yi tana ji tana gani tas ya shanye jan bakin lips ɗinta, sannan ya sake ta ba tare da ya ce mata ƙala ba. Ya juya fu ya fita daga kicin ɗin. With his losing his mind, he wants his wife. Idan ya ƙara any minute a kicin ɗin nan zai iya cire wando ya danne ta a wajen, kuma he will do not want that saboda baba, but haƙurin shi ya riga da ya zo wuya. Haƙurin shi ya riga ya ƙare, ya riga da ya kai ƙololuwan ƙololuwa. Ko ta ɗan ɗakin baba Ko a cikin ɗakin Baba ya kalla, ganin bai dawo ba yasa ya wuce sama da gudu. Ɗakin Yasmin ɗin ya buɗe ya shiga. Akwatin ta ya ɗauko daga sif ya buɗe. Duka kayan ta ya tattara, har hijabi. Ya shiga bayi, pant ɗinta da ta wanke da soson wanka, har brush ya kwashe. Ya haɗa akwatin tas ya rufe, ya jawo ya fito da shi. Luckily babu kowa a falo, ya wuce ya fita yana murmushi. Idan komai bai kawo ta side nasu ba, ai dole ta zo don ɗaukan wani abu, ko he is waiting for her. He promise wallahi yau ba za ta kwana a side ɗin nan ba. Ta kai kaman kusan mintuna 5 tsaye inda ya barta a gaban gas ɗin, ta ɗaura yatsunta saman lips ɗinta ta yi shiru, feeling his lips da bakin shi duka akan nata, as if he is there a tsaye yana kissing nata still. Wani kalan ajiyan zuciya ta sauke, ta juya da sauri ta kalli gas, ganin kamar ruwan girki da ke matsowa. Da ƙyar ta iya ɗaga kafanta, ji ta yi bata da ƙarfi. Ta ƙarasa gaban gas ɗin nan ta ci gaba da girki. Nan da nan ta gama haɗa breakfast ta fito da shi, daidai Baba na shigowa daga masallaci ya ce, "Ɗiyata, sauko." Murmushi Yasmin ta yi ta ce, "Ina kwana, babana?" Murmushi Baba ya zo ya zauna kan kujera ya ce, "Kin tashi lafiya?" Abincin shi Yasmin ɗin ta zuba mai, za ta wuce sama ya ce, "Zauna ke ma ke ci." Ba ta yi masa musu ba, zama ta yi ta ci. Su suka yi nak. Baba ya ce, "Je sama abinki ki huta, kada ki ƙara yin komai. Zan ɗan fita ni da Malam Sani, za mu je ta'aziyan wani abokinmu da ya rasu, sai an jima zan dawo." A hankali ta ce, "Allah ji kanshi baba, sai ka dawo." Murmushi Baba ya ce, "Amin, amin. Tom shikenan, ki zaman ki a ɗaki fa, dan ban son yaron can ya takura miki. Na riga da na mai iyaka da sama, bai isa ya zo ba, dan haka ma kada ki damu, kin ji?" To, duka duka a nan wurin zamu dakata, sai mu haɗu da ku a littafi na gaba domin jin yadda za ta kasance, wato littafi na 50.